Sunana Alhaji Basiru Ɗan Azumi, wanda aka yi sani da Sarkin Yaƙin Shehu Salisu Lo. Na farko dai ɗan kasuwa nake.
Na'am, to a ranka ya daɗe, shin ya aka yi ka zama sarkin yaƙin Shehu Salisu Lo?
Dalilin da ya sa na zama sarkin yaƙin Shehu Salisu Lo, jama'a Allah ne ya zaɓe ni, jama'a ne suka zaɓe ni. Idan ban manta ba, maimaici ne bisa ga abin da zan ƙara, ni ɗan kasuwa ne. Bayan ina kasuwanci sai nake aka kawo min tallan wani ɗan siyasa. Wani ya me yasa baka siyasa? Ni ce ban kan yi siyasa, ni ɗan kasuwa ne. Allah ya sanya ma kasuwanci na albarka. Amma tun da ka kawo mini wannan wanda ake faɗi da suna Alhaji Shehu Salisu Lo, aiko na ji tarihin shi, first tenure na shi. Ya kyautata ma al'umma sosai kwatankwacin abin da zai iya yi. A dalilin kirkin shi da kyautatawan shi da ƙwato haƙƙi ga mai haƙƙi a ba haƙƙi, da mai an san saƙo ka kai saƙo inda ya kamata, da mai kyautata ma al'umma, da mai sauraren kokensu, da mai bi musu haƙƙinsu, a dalilin haka ya sa ni so Alhaji Shehu Salisu Lo. A lokacin da ni fara yi ma Alhaji Shehu Salisu Lo, bai san wane ne Alhaji Basiru Ɗan Azumi ba. Amma a dalilin yana tare da Allah, Allah na tare da shi, kuma Allah ba zai bari ya yi kunya ba. A lokacin da yake bukatan taimako, lallai na taimake shi sosai, saboda bai saba da ubangijin shi ba, bai saba da al'umman shi ba, kuma bai ƙetaci mutane ba. Ya kyautata mu al'umma, kuma ina tunanin kuma ina fatan da cewa ya gama da iyayensa lafiya. A dalilin haka Allah ya sa ya kawo mashi ɗauki sakamako da wani jajirtacce wanda ake kira Alhaji Basiru Ɗan Azumi Sarkin Yaƙi. Na fito ne siyasan Alhaji Shehu Salisu Lo da yunkuri da ƙarfi, ba gudu ba ja da baya, saboda ina da dama, Allah ya bani dama, ya bani aron lokaci. Ban roƙi Allah ya ban dukiya domin in tozarar da ɗan uwana ba. Ban roƙi Allah ya ban dukiya domin in yi ma ɗan uwana alfahari ba. Ban roƙi Allah ya ban dukiya domin kada in taimaki wani ba. Idan har Allah zai ban arziki, ba zan taimaka ma addini na ba da ƴan uwana, kada Allah ya ban shi, bai da amfani a gare ni. A zuciya na bani da wanda nake kwana da shi, balle in tashi da shi. To a sakamakon haka, ni ga rayuwa na da yanayin shi da tunanina da nashi ya zama ɗai. Mutum ne mai son adalci, mai son kamantawa. To ni ma ina tunanin hakan. Da ni ga hakan, na ce to za mu yi tafiya ta amana. A lokacin ne ni shiga yaƙin sunkuru, yaƙin da ake ce ma damben duhu. Da na shiga yaƙin damben duhu, kamin Shehu Salisu Lo ya san wane Alhaji Basiru Ɗan Azumi, sai yana jin ana kiran akwai wani Alhaji Basiru yana mishi kaza, yana mishi kaza, yana mishi kaza, har Allah da ikon shi ce yau yana so ya ga wannan sarkin yaƙin. Allah ya haɗa mu da shi. Bayan Allah ya haɗa mu da shi, muka tattauna, muka yi bayanai, kuma muka fahimci juna, kuma ya yi godiya, kuma ya yi ma Allah godiya, kuma ya ji daɗi. Daga nan ne muka ɗora da zumunta ta tabbacin, ta amintaka, ba yaudara, ba cuta, ba zalunci a tsakanina da shi. To don haka don wani zai ce mini Shehu ba adali ba ne, ba zan saurare shi ba. Don na san rayuwar Shehu, na san tarihin Shehu. Mutum ne mai kamanta, mai son adalci. Allah ma da ya halicce mu bai muna ga baki ɗaya ba. Don haka idan aka yi hankuri, in Allah ya so ya yarda, ba mu ne masu yi ba, Allah ne mai yi. Kowa zai samu rabon shi da Allah ya ɗiban masa. A dalilin haka jama'a suka jajirce, suka ce mun baka sarkin yaƙin Alhaji Shehu Salisu Lo, ɗan majalisa mai wakiltar Rijau Magama, a matsayina na Alhaji Basiru Ɗan Azumi, na ce na karɓa.
Na'am, to a kusan yau shekara ɗaya da wasu watanni da Allah ya kawo muna mai girma gwamnan jihar Niger, wato Umar Muhammad Bago, ya zama gwamna a wannan jiha. Shin a matsayinka na jajirtaccen ɗan siyasa, ya ka kalli wannan gwamnati ta Umar Muhammad Bago cikin shekara ɗaya da 'yan watanni?
Allah ne ya yi walƙiya aka yada. Wannan bawa da Allah ya kawo muna, gwamna mai kishin ƙasa, ɗan halat, mutum nagari, haihuwan kirki, Wanda ya san darajar jama'a, ya san menene al'umma, shine ake kira Lailatul Qadari. Kuma mu mun gamu da ita, sai dai mu yi ma Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya, mai masa godiya, mu taya shi da nashi addu'a da namu, mu ga wani result ne Allah Subhanahu wa Ta'ala zai bamu. Kyakkyawan manufa shine Allah zai bamu, saboda ya fito da ainihin kyakkyawan manufa a jihar Neja, ba tare da yunkuri da wasu manya ba, da wasu azzalumai, da ƙarfin Allah da taimakon Ubangiji Allah ne ya tsayar da shi, kuma Allah ya bashi dama, ya bashi iko, kuma ya ci firamare. To muna yi ma wannan bawan nasa godiya, kuma muna ƙara tunasar da shi abin da yake, ayyukan da yake na alheri, kada ya fasa. Wallahi mutum ba zai iya ganin bayansa ba. In Allah ya so ya da Allah ne mai yi, ba mu ba.
Ga shi garin ka na Tungan Magajiya, a nan babban asibiti na ƙaramar hukumar Rijau yake, kuma wannan asibiti yana cikin koken al'ummar Rijau da ma shi wannan gari na Tungan Magajiya. Kuma mai girma gwamna da ya zo ya ziyarci wurin, kuma har ya ba da kwangilan wannan asibiti tare da makarantar koyon jinya ta School of Health Technology, ita ma da take Tungan Magajiya. Shin ya kaji da mai girma gwamna ya ba da wa'annan?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na ji daɗi sosai sosai fiye da tunanin mai tunani. A matsayina na wanda na ansa sarkin yaƙin Shehu Sale Sulo, sarkin yaƙin Sulo da Bago, Northern C. Ni a wannan lokutan, a wannan lokacin da ake ciki, duk wani aikin da bai taka kara karya ba daga bakin miliyan 1 zuwa 5, 10, ni na yi alkawali wannan bawan Allah ni zan iya yi saboda in wakilce shi. Sako ya kai, kuma ya kai, yana yi, kuma mai yi ne, mai kishin ƙasa ne, mai son addini ne, kuma Allah na tare da shi, Allah ba zai bari ya yi kunya ba. Kuma Rijau Magama Zone C, sunana Alhaji Basiru Dan Azumi. Wannan in Allah ya so ya yarda, in Allah ya so ya yarda, Allah kai mu lokaci ba sai ya zo ba. Don Allah ya bari ya ga wani irin sakamako za mu yi mishi mutanen Magajiya da Rijau. Mu ya kawo muna goro, mu za mu bashi tukuici. Ya gama muna komi, kuma Allah saka mai da alheri. Kuma muna godiya ga Ubangiji Subhanahu wata'ala da ya nuna muna wannan lokacin na an zo lokacin da gaban da za a yi muna wannan asibiti. Menene ya rage namu? Dama muna buƙatan asibiti, muna buƙatan makarantun mu, akwai yaran mu, akwai hanya. To kuma sai ga ya abin da aka yi shekaru da shekaru ana muna ƙarya, ana zaluntar mu, ana aibata mu, ana cin zarafin mu. Saboda Allah, fiye da shekara 50, sai ga Allah da jinƙansa ya kawo muna wanda zai taimake mu, Lailatul Qadari. Duk wanda ya game da shi ya game da Lailatul Qadari. Don hakan ga Allah ya saka mai da alheri.
Na'am, to ranar da shi mai girma gwamna ya zo Rijau, akwai wani abu da ya faru. Aka ga sarkin yaƙi da gwamna sun sha hannu an gaisa. Shin ko menene mai girma gwamna ya gaya maka a wannan lokaci?
To, alhamdulillah, ni abin da zan ce sai da ya ma Allahu Subhanahu wa Ta'ala godiya. Ba ƙarhi na ba, ba iko na ba, ba iyawa na ba, ba jajircewa na ba, abu ne daga Ubangiji. Allah ne ya tsara haka, ya so, ya ga dama, ya yarda, ya rubuta da cewa sai mun sadu da wannan bawan nasa. Mun gaisa da shi a matsayina na sarkin yaƙin Shehu Sale Sulo, da ya nuna mini ƙauna, ya nuna min soyayya, ya nuna min akwai amintaka, ya ja ni ya hannunta ni a matsayin sarkin yaƙin shi, gashi ka gan shi ya ganka, ga abun da alferin da ya maka, kuma ya ji daɗi. Ina mishi fatan alferi, Allah ya saka mai da alferi shi ma.
A kusan a yawanci a ƙaramar hukumar Rijau, sakamakon samun hanya da kuma shi wannan gyaran asibiti da kuma makaranta ta School of Health Technology da hanyoyi da ake 5 km a kowace ƙaramar hukuma. Yana cikin dalilan da musamman al'ummar ƙaramar hukumar Rijau suke jinjinawa, suke cewa shi mai girma gwamna a shekarar kakar zaɓe mai zuwa ba ma sai ya zo ƙaramar hukumar Rijau. Shin kai ma sarkin yaƙi kana cikin irin waɗannan mutane da suke da wannan?
Ai in Allah ya kai mu lokaci, in Allah ya sa muna raye, Da tsawon rayuwa Allah ya kai mu next tenuwa, Bago ya yi zamanin shi ba sai ya zo ba, mu ne ya biyo bashi. Rama kyauta tukuici za mu nuna mishi ɗiya muke, 'yan halat muke, ba gudu ba ja da baya.
Na'am. To menene fatan ka ga ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Rijau da Magama, wato Honorable Shehu Salisu?
A jama'a Rijau Magama, ina muku albishir. Akwai wani karatun da ake cewa Alhaji Sulo mai Allah. Kirarin kenan, Alhaji Sulo mai Allah, a riga ka gudu ka riga su kaiwa cikin yardan Allah, don Allah ke yi. Za su riga shi gudu, amma zai riga su kaiwa. Haka Allah ya tsara. Duk mutumin da Allah ke wa faɗa baya faɗa. Duk mutumin da Allah ke jin kunya, ka ce za ka ci ma mutunci, ba za ka tsinci abin da kake so ba. Bayan komawa baya, bayan kankanci, to ka bi mutumin da Allah ya ba shugabanci domin ka zanna lafiya. Ai kai bakin ciki mu mutanen Rijau Magama, bakin cikin mu ne komawa mu baya ne a ce shugaban mu ya kakanta. Idan har kana da hankali, kana son ci gaba, kana son ci gaban ƙasanka, me ya kamata ka yi? Addu'o'i ya kamata mu yi ga shugabanninmu. Ba wai shugaba idan ya yi abu ba a bi shi da tsinuwa, a bi shi da sharhi irin marasa ma'ana wanda ba su cancanta ba. A fatanmu shugaba har kowane lokaci yana son tunasarwa. Aiki ne muka ba su, ba mun ce ne su je su kawo mana kuɗi ba. Ko da ɗaya daga cikinmu za a ba wannan wakilci, zai ji ba zai iya ba, zai ji ba daidai ba, zai ji a ashe haka suke ji. To mu yi ma junanmu adalci, mu kwatanta, mu yi musu adalci. Aiki muka tura su, ba su kawo mana kuɗi ba. Ka kira shugaba ta waya, baka san uzurin da ke tattare da shi ba. Ka kira shi a baki, bai saurare ka ba, sai kai mai uzuri, amma ba za ka yi mai wani sharhi ba. Idan ka fahimci shehu, ka san waye shehu, za ka yi ma shehu adalci, kuma za ka yi mishi fatan alheri, saboda yana fafitukon kwato inci ga mai inci, mai haƙƙi a bashi haƙƙin shi. Abin da shehu ya muka tura shi kenan. An ce idan za ku yi shugaba, ku yi nagari mai adalci, wanda kuka sani, ya san ku, ya san halayyanku. Idan kuka yi wanda ba ku sani ba, ba ku san waye shi ba, zai dawo. Idan kuka yi wanda kuka sani, ya san ku, ya san mahimmancin ku, ya san darajar ku, har kowane lokaci ko ya tafi zai dawo. To haka shehu yake. To jama'an Rijau Magama, ina muku fatan alheri. Mu bi shugabanninmu da addu'o'i, musamman kaman gwamnan Neja da ya zo a nan Rijau Local Government. Akwai wasu maganganu da mutane mu ke yi. To wannan gwamnan watan shekaran shi ɗaya da ya yi, ya yi shekara 50 na wasu masu manyan riguna da suka yi. Wani irin ci gaba ne aka samu a shekarun nan? Babu su. Amma yanzu nan hanyoyi sun wadata. In dun ban manta ba, a nan dai local Magajiya da muke, ina ganin za mu kai kusan wata ɗai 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 zuwa wata 5 ba mu san mene matsalan wuta ba. Ga ruwa, ga tsaro, al'umma sun wadata. Shekara mu nawa ba kwanciyar hankali, amma zuwan wannan bawan mai tausayi, mai bin diga-diga, idan ya baka aiki ko ya sa ka mine, sai ya biya gani kayi ko baka yi ba. Shi ne shugabanci. Ba a baka kuɗi ka yi kwance ba, a baka kuɗi ka sa a jihu ko ka ba 'yan uwanka. Ba ku baya haka, ba haka yake ba, kuma ba rayuwan shi kenan ba. To muna ma Bago fatan alheri. Mahaifiyar da ta haifi Bago, Ubangiji Allah ya saka mata da alheri. Mahaifin shi da ya haifi Bago, Ubangiji Allah ya saka mai da alheri. Mace ɗaya ne za ta haihu, ta haihi abun alheri, ta yi shuka na alheri, ba ita ɗaya ne za ta ci gajiyan shi ba, al'umma. To ta haifa, kuma idan tana da rai, Allah ya saka mata da alheri. Idan kuma ta riga mu, Allah ya ji kanta da rahama. Mahaifinsa idan yana raye, Allah ya saka mai da alheri. Idan kuma ya riga mu, Allah ya ji kanshi da rahama. Mu kuma da suka dasa muna wannan inuwan muke sha, ya Ubangiji Allah ka sanya ma wannan yaron albarka, ka sanya ma wannan shugaba namu adili albarka, ka ɗaga darajar shi, ka ƙara fifita shi, ka kare shi da sharri masu shari, don darajar kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Godiya muke, Sarkin Yaƙi. A ƙarshe, ban sani ba ko akwai wani saƙo da kake so ka.
Akwai saƙo wanda ya kamata na gabatar, saboda idan Allah ya baku shugaba na gari adili mai sauraren ku, akwai shawarwakin da zan bayar ga shugaba. A tafiyan karamar hukumar Rijau Local Government, muna da waɗanda muke bugun gaba da su, muna bugun gaba da Allah subhanahu wata'ala, tunda shine mai sawa kuma mai ba da iko a umurta kuma a ce a yi. To akwai waɗanda ya kamata 'yan amana, 'yan ba amana.
Idan tafiya tana tare da su Alhaji Shehu Sale Sulo, tahiya ce mai kyau, mai ma'ana, mai siga, ko ba gaskiya ba? Idan har ba su ciki, to tafiya ba ta inganci. Akwai wani suna da ake kira Babana Galadima, da ake kira Galadiman canji. Ga sallah, ga sallah, amma ban ce ba ga sallah, ga sallah, ko ba gaskiyan Allah ba? To ina kira gare ku, mutum ne na ba amana, mutum ne jajirtacce, mutum ne na gari, mutum ne mai kishin ƙasa, mai kishin addini. Jama'a, mu tsaya mu zama tsinciya maɗarminki ɗaya domin cin gajiyar siyasa.